A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka ɗauko wannan course, za mu gabatar da darasin mu a yau, rana ta biyu kuma darasi na biyu. Darasin mu na yau shine elements of graphic design, sai principle of graphic design da kuma types of graphic design. Shine darasin da zamu yi a yau insha Allah. Sai element of graphic design, wato bangarori da suke haɗuwa domin samar da design. Na farko akwai line. Misalan layi gashi nan: zigzag line, straight line, cube line da dash line, sai diagnostic line. Sai element na biyu, wato shape, siffa. Gashi nan, siffa ya kasu gida uku: shape as a line, shape in color da shape in negative space. Sai element na uku, wato forms, shi kuma siffa mai 3D ko 2D. Ita ma ta kasu gida uku: geometric forms da organic forms da abstract forms. Sai element na huɗu, wato texture, yanayi. Ga misalansa nan: kaushi, za ku ga wannan mai kurzun kurzun, alamun kaushi kenan, sai kyalli, sai tauri. Sai element na biyar, wato color. Color ya kasu gida uku: primary color, secondary color da tertiary color. Primary color shine red, blue, yellow, su ne asalin kalolin da duk ake samar da wata kala daga gare su. Sai secondary color shine kalar da ake samo ta daga primary color, idan aka haɗa su sai su bada secondary color. Su ne misalansu: purple, orange da green. Sai kuma tertiary color, kalolin da ake samo su daga primary color daga secondary color. Ga misalansu nan: yellow, green, orange, red da blue, violet. Sai element na shida, wato typography, harfa. Misalan typography gashi nan: bold font, wato harfa masu kauri, da thin font, harfa sirara, sai cube font, harfa masu lankwasa. Sai element na bakwai, wato size, girma. Misalan size gashi nan: big and small, za ga wannan babbar square da karama. Sai bold and thin font, harfa masu kauri da sirara. Sai long and short, doguwar sanda da gajeriyar sanda. Sai element na takwas, wato space, sarari. Sarari ya kasu gida uku: negative space da positive space. Negative space shine ake kira shi da white space, space ɗin da yake kasancewa a gefen zane, kamar wannan star ɗin da zagayenta, wannan shine negative space. Sai kuma positive space, space ɗin da yake tsakanin, misali kamar wannan rubutun, tsakanin kalma da kalma shine positive space. Sai element na tara, wato point, guri ko ɗigo. Za ku ga nan point guda uku ne ya ba da wannan shape ɗin. Wannan kuma shape na tsakiya point huɗu ne, sai shape wannan na ƙarshe point shida ne ya samar da shi, shi ake kira da point. Sai element na ƙarshe, wato image. Image ya kasu gida uku: akwai photographs da illustrant da icons. Photographs shine hoton da aka ɗauka da wata na'ura, wato da kyamara. Sai illustrant, shi kuma hoton da aka zana shi da hannu ko aka zana shi da wata na'ura. Sai icons, wato shi kuma icons image ƙananan hotuna ne, kamar irin hotunan da suke kan application, za ku gansu ƙanana, da kuma hotunan da suke a kan wani buttons a wani application. Wannan shine ƙarshen element of graphic design, wato ɓangarorin da suke haɗuwa domin su samar da zane. Sai principle of graphic design, ƙa'idojin zane. Na farko shine balance. Balance ya kasu gida uku: symmetrical balance da asymmetrical balance, sai radiation balance ko radial balance. Sai principle na biyu, contrast. Contrast misalansa gashi nan: big and small, bold and thin font, sai dark and light. Sai principle na uku, emphasis. Emphasis misalansa gashi nan: highlight, sai color, sai size. Sai principle na huɗu, movement. Movement ga misalin sanan na farko da aka yi shi da kala, alamu za ka ga kamar abu ne ya taho daga can nesa, ya taho ya zo hannun kusa. Wannan shi ma misali na biyu shine misalin movement. Sai principle na biyar, proportion. Proportion gashi nan, misali na farko na size, sai misali na biyu ratio. Sai principle na shida, wato rhymes. Rhymes misalansa gashi nan: regular rhymes da irregular rhymes da radial or radiation rhymes. Shi ma ya kasu gida uku. Sai principle na bakwai, alignment. Alignment gashi nan misalansa akwai right alignment da left alignment, sai top alignment da bottom alignment. Wannan kenan. Sai principle na takwas, repetition. Repetition ga misalinsa nan, shine kamar maimaituwa, zane ya dinga maimaituwa, ya dinga maimaituwa, ya dinga maimaituwa. Gashi nan wannan red and green din sun kuma maimaituwa. Sai principle na tara, proximity. Proximity ga misalin sa nan, computer, sai aka rubuta sunanta kusa da ita, sai bag shi ma aka rubuta sunanta, sai apple aka rubuta sunanta ita ma. Sai element, sai okay, principle na 10, wato pattern. Pattern gashi nan ma ya kasu gida uku: akwai geometric pattern da organic pattern, sai abstract pattern. Sai kuma principle na 11, variety. Variety ga misalansa nan, gashi nan Misalansa na shapes, sai na colors, sai misalinsa na size. Sai misali na 12, hierarchy. Hierarchy ga misalinsa nan, shine aka sa title da subtitle. To, hierarchy shine abun da mai kallo zane zai fara duba ya gani a jikin zane. Yayin da zai duba title, kada ya kasance title girmansa da kaurinsa ya yi ƙasa da subtitle. Ya kasance title shine mafi girma, sannan subtitle ya biyo shi da ƙanƙanta. Kada girmansa ya kasance ya kai na title ɗin ko ya fi na title ɗin girma. Wannan shine ƙarshen principle of graphic design. Sai kuma types of graphic design, wato nau'ikan zane. Na farko muna da brand and visual identity. Misalin sa akwai logo, typography, business card, letterhead, shapes, ID card da dai sauransu. Sai na biyu, marketing and advertising design. A misalansa akwai poster, social media ads, banner, billboard, menus da vehicle wraps. Sai types na uku, wato illustration design. Shi kuma misalansa akwai book illustration, editorial illustration, product illustration, packaging art, social media illustration da technical illustration da dai sauransu. Sai types na huɗu, publication design. Shi kuma misalansa akwai magazines, newspaper, books, blogging, annual report, sai catalogs. Sai types na biyar, packaging design. Shi kuma misalansa akwai box ko package design, sai bottle labels, sai biscuit, chocolate da cup package, sai bags. Sai kuma types na shida, environmental design. Misalansa kuma akwai signage system, sai wall graphics and mural, sai storefront graphic, sai office brand, sai event environment and conference, sai stadium brand. Sai types na bakwai, motion design. Akwai logo animation misalansa, sai video intro da outros, sai text animation, sai infographic animation, social media motion post, sai title sequence. Sai kuma na ƙarshe, wato types na takwas, UI and UX design, wato UI user interface da UX user experience design. Abu biyu ne amma kowanne daban. Shi misalin UI, wato user interface, shine duk wani abu da kake gani a cikin wani application ko wani website ko wata software, kamar irin su colors da buttons da text da image, light da dai sauransu. Wannan UI ne yake zana su kafin a gina wannan application ɗin ko website ɗin. Sai kuma UX. UX shi kuma misalin aikinsa shine yana yin aiki ne kafin UI ya yi, yana zuwa ne ya research akan abin da ya kamata a yi wa mutane, mutane suke buƙata na application ne ko website ko wata software. Idan ya je research akai, sai ya zo ya zana wireframe. Idan ya zana wireframe, sai ya zo ya je ya testing ɗinsa. Idan ya yi testing ɗinsa, sai ya je ya samu UI ya zana. Idan ya zana, sai a je a samu developer ya yi building ɗin wannan website ɗin ko application ɗin. Wannan shine theory ɗin da za mu yi a taƙaice, amma cikakken bayanin waɗannan abubuwa da muka tattauna tun daga kan history zuwa introduction, graphic design tools da element of graphic design da principle of graphic design har zuwa type of graphic design da sauran waɗansu abubuwan ma, inda aka je website ɗinmu za a same su, bayanin su cikakke yadda mutum zai fahimta. Adireshin website ɗinmu shine www.iaatechhub.name.ng. In dai mutum ya sa na adireshin, zai kai shi direct zuwa website ɗinmu, sai karanta duk wani darasussuka da muka yi na theory, har da waɗansu ma waɗanda ba mu tattauna su a ciki ba. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Sannan kada a manta a yi mana like, share da comment, sai a yi subscribe na channel ɗinmu, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambaya kuma, a yi mana a comment. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bi salam.